A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Batun canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya na ƙara jefa al'ummar ƙasa cikin wani mawuyancin hali, haka kuma yana ƙara fusata da yawa daga cikin 'yan ƙasa. Domin yanzu haka halin da muke ciki a kudancin Najeriya, wasu jihohi sun tashi da gangamin zanga-zanga irin su jihar Ondo, Kwara, Delta da sauransu. Sakamakon wato ko halin da mutane suka faɗa sakamakon wato ƙarancin takardun naira sababbi a hannun mutane, tsofaffin kuma an daina karɓa tun bayan da gwamnan bankin Najeriya ya fito ya ce tun 10 ga wata shi a tsarin sa tsofaffin kuɗi sun daina aiki. A yau Laraba ne 15 ga watan Fabrairu kotu ta sanya a matsayin lokacin da za ta saurari ƙarar wasu daga cikin gwamnoni waɗanda suka gurfanar da gwamnan bankin Najeriya ko shi kansa bankin Najeriya da gwamnatin tarayya game da ƙudurin canjin fasalin kuɗaɗe, inda kotun ta ce a yau ne za ta saurari ƙarar kuma ta faɗi matsayinta game da batun. Sai dai zaman bai cimma yadda ake so ba domin sakamakon bai fita ba. Kotu ta ɗage ƙarar har zuwa ranar 22 ga wata. Sai dai kamar da wasu rahotanni suke ishara, kotun ta ba da damar a ci gaba da amfani da tsohon kuɗi har zuwa wannan lokaci. A taƙaice dai za a ci gaba da kashe tsofaffin kuɗi har zuwa rana ita yau. Kotu za ta sake zaman sauraron wannan ƙara. Sai dai duk da wannan hukunci na kotu, 'yan ƙasa ba su huce ba. Madadin haka ma sai fusata da 'yan ƙasa suka ƙara yi, zanga-zangar ta ƙara tsamari. Domin halin da muke ciki a can jihar Edo an samu wasu fusasattu sun cinna bankin Access Bank wuta, kamar da rahotanni suka tabbatar da cewa wasu matasa masu zanga-zanga sun cinnawa Access Bank wuta da ke hanyar Mission Road a birnin Benin da ke cikin jihar Edo. Sai dai jami'an tsaro sun bandage mutum ɗaya daga Isa Ahmad Getso. Haka kuma ma daga ɓangaren gwamnoni su ma kansu fashin nasu ya bayi ga sun fara barazana ga wasu bankuna cewa duk bankin da aka samu ya ƙi karɓar tsofaffin kuɗaɗe to za a rufe waɗannan bankuna. Kamar yadda gwamnan jihar Ogun ya bayyana haka. Kamar yadda muka samu rahoto daga jaridar Channels TV ta wallafa cewa "We will shut down any bank that refuses to accept old notes, Dapo Abiodun." Wato za mu rufe dukkan bankunan da suka ƙi karɓar tsofaffin kuɗaɗe, in ji gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun. Haka shi ma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam shi ma ya yi kurari ga waɗanda 'yan kasuwar da suke ƙin karɓar tsofaffin kuɗi cewa za a kama su. Haka daga rahotanni daga jihohi daban-daban, gwamnonin sun korantawa bankuna da ainihin masana'antu cewa za su rufe waɗannan bankuna da waɗannan masana'antu idan har suka ci gaba da ƙin karɓar tsofaffin kuɗi. A wata zantawa da BBC sashen Hausa suka yi da gwamnan jihar Gombe, ya hukunta akan wannan lamari, ya kuma nuna rashin kyautawa game da ƙin karɓar tsofaffin kuɗaɗen da irin matakan da ya kamata a ɗauka domin magancewa talakawa matsaloli irin waɗannan.
Canjin kuɗi ko tsarin kuɗi wannan abu ne da ake yi a ko'ina, amma a duk duniya ana la'akari da al'umma kafin a yi doka. Dokan nan da ake cewa ta babban banki ne, doka ce da ɗan adam ya yi, ba doka ce ta Allah wanda saɓa ta zai zama to laifi babba wanda zai jawo mana a sakamakon horo daga Ubangiji ba. Hasali ma ya kamata a kowane lokaci a dinga duba ta don ta dace da yanayin da al'umma take ciki kafin ta ɗau matakin aiwatarwa ko aikatawa. To a yanzu kafi ni sani, babban banki ba ta kai kuɗin nan a ƙananan bankuna ba. Wasu ƙananan hukumominmu a jihar Gombe ba su ma da banki. Dole ne ya kamata a saurari mutane, saboda a hakan da ake tafiya abubuwa sun tsaya cak. Ai dukanmu gwamnoni ne muka ɗau wannan matsayi yawa, saboda haka jihar Gombe ma tana ciki. Ai mu ne muke tare da al'ummar mu, muka san matsalar da al'ummar suke ciki, kuma wannan damuwa ce babba. Saboda haka dukkanmu in Allah yadda za mu daɗa bayani yadda za a daɗa gane mu. Ba muna wani ƙalubalantar gwamnati ne don saboda son kanmu ba, muna gwada wa gwamnati cewa ai abin da ya kamata ne. To, shi Allah shi ya san gobe, amma ina da ƙarfin gwiwa da yardan Allah za mu kai ga nasara. Dama takenmu nasara daga Allah. Kuma da abin da muka yi, da abin da muke hankoron yi, da karɓuwarmu a cikin al'umma yana da ƙarfafa ni cewa da yardan Allah za mu yi nasarar zaɓe. Saboda haka Wasu suna yin nasu, mu muna yin namu. Amma dai abin da na sani, jam'iyyar APC ba kanwar lasa ba ne a jihar Gombe. Jam'iyyar APC ta kere duka jam'iyyun nan, sannan kuma ba mu da shakku cikin ikon Allah za mu kada su a zaɓe, kuma za mu sake kafa gwamnati da yardan Allah. To ni alhamdulillah ina faɗa kuma ina kan bakata na cewa za mu yi nasara, kuma nasara cikin ikon Allah. Kuma ina hango cewa Bola Ahmed Tinubu zai zama shugaban ƙasa in Allah yadda, kuma gwamnatocinmu za su ɗore, sannan APC za ta kafa gwamnatoci fiye da ma yadda ake da shi da. Saboda me? Saboda ai a halin da ake ciki a wannan yanayin da abin da gwamnatoci wannan muka yi a gwamnatance, ya kamata ya kasance mun tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, kuma mun san za mu iya jure wahala komai rintsi, mu yi kokowa don mu samu mu ciyar da ƙasa gaba. Tinubu nan kar ka manta.
To abin tambaya a nan shine, menene makomar 'yan Najeriya bayan wancan mataki da kotu ta ɗauka na ɗage ƙara, tare da matakin da wasu bankuna suke ɗauka na ƙin karɓar tsofaffin kuɗaɗe duk da irin wannan barazana da suke fuskanta? Talakawa na yawo da tsofaffin kuɗaɗe a hannunsu daga wannan shago zuwa wancan shago, duk wanda ka ba tsohon kuɗi sai ce ba zai karɓa ba. Haka gidajen mai da yawa sun haɗe baki, in ka ba su tsohon kuɗi ba sa karɓa. To yaya direbobi da sauran masu sana'ar sufuri za su yi kenan? Haka fasinjoji ya za su mu'amalanci waɗannan masu sana'ar sufuri ɗin wajen wato ko biyan buƙatunsu na tafiye-tafiye? Wannan shine mawuyancin halin da talakawa suke ciki a yanzu, ba su da gaba ba su da baya. Yanzu dai a halin da ake ciki talaka bai sanya zai ba, kuma har yanzu gwamnati ta ƙi ta magana, ta faɗi magana takamaimiya tsayayya wacce talaka zai ji sa'ida, wacce za ta sa talaka su ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dr. Mansur Isa Yelwa ya yi magana akan batun canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya, wani alfanu ke ciki?
Da take ciki. Akwai dokoki da yawa da mutane ke sawa wanda a cikinsu akwai hikima, amma shi wanda aka yi dokar don shi bai san hikima ba. Mutane da yawa yanzu suna ba da misali da yin inkari akan wannan dokar ta gwamnati akan maganan canjin kuɗi. Wannan canjin kuɗi akwai hikima da yawa a cikinta wadda za ta iya kawo amfani a can gaba, amma ba a cika ka'idar summa aqarartum wa antum tashhaduna ba. Shi yasa mutane da yawa wannan dokar da ta zo, a madadin ta zo musu da amfani, sai ta zo musu da cutarwa. Shi yasa zagi da alatsi ne da wahala da tasku da mutane suka shiga sai ya zama ya fi yawa sama da amfanin, tunda ba a fara ganin amfanin ba tukun. Kuma babban amfani mafi girma da ake gani yasa aka yi dokar a daidai wannan lokacin shi ne saboda zaɓen da yake zuwa a nan kusa, domin saboda wai a hana a yi zaɓe cikakke, fair and free, yadda zai zama kowa zai zaɓi abin da ake so, wanda ya cancanta kaɗai shine wanda zai iya cin mulki. To amma sai aka manta da cewa halin da mutane suke ciki na tsananin kunci da yasa har mutane sun zama suna sayan ₦1,000 akan ₦100, ta yadda kuɗinka ya zama 10% za ka sadaukar kafin ka iya samun takardar kuɗin da za ka yi amfani da shi. Ya kai yadda in aka kai irin haka a cikin zaɓen, to nan shine inda za a yi unfair and unfree election ɗin. Saboda duk wanda yake da ɗan shi ko da 1,000 ɗai, inda sai da 5,000 ya sai mutane, yanzu ko da 1,000 ɗai ko da ƙasa da haka zai iya sayan mutane. Saboda haka kaga an yi bitin ɗin asalin manufar bata ci ba ta ko ta ina. Shi yasa aka ce za a yi ta a daidai yanzu. To a daidai yanzu sai kuncin yasa duk wanda yake da ɗan wani abu a hannunsa to shine zai iya cin zaɓe, wanda bai da shi kuma ba inda zai je. Saboda haka ya kamata ya zama cewa idan za a yi abu wannan fa ana magana akan idan ukuba za ka sa kenan, ballantana abin da ka ce ba ukuba ba ne, abu ne mai amfani. To ina amfanin? Ba a samu summa aqarartum wa antum tashhadun.
To Allah ya saka malam da alkhairi bisa waɗannan tsadadan kalmomi, kuma wannan nazari na malam yayi. Idan gwamnati ta canza fasalin kuɗaɗe ne a wannan lokacin domin ta matse aljihuna dole bisa tilas na wasu 'yan siyasa don kada su yi amfani da kuɗi domin cin hanci gami da siyan ra'ayi da ƙuri'un mutane, to fa ɓannar da ake gudu an faɗa cikin wacce tafi ta muni. Kamar da malam ya ba da masa. Allah ya saka wani ɗan uwa da alkhairi da ya kira ni ɗazu yake cewa wai wani ɗan firamare ne ya bawa gwamnatin tarayya shawarar aiwatar da wannan canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya a irin wannan salon. Ba shakka wannan magana ce ta hikima, domin kuwa bai kamata a ce ma'abota ilimi da ma'abota sani masu shekaru waɗanda suke da ƙwarewa akan aikinsu tsawon lokaci a A ce irin wannan ɓannar ta ɓoye a gare su ba, makamancin wacce malam ya lissafa da irin abubuwan da ka iya biyo baya, bai kamata a ce ya ɓoye a gare su ba. Sai dai ƙadiyya ɗin ba ƙadiyya ce ta jahilci da ilimi ba, a'a, ƙadiyya ce ta son zuciya da manufofi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanci na gari, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.